Ayyuka na farko-farko da Uba Sani ya fara yi a matsayin sabon gwamnan jihar Kaduna a ranar 29 ga watan Mayu, sa'o'i kaɗan bayan da aka rantsar da shi, su ne sanar da sauya sunan sanannen titin na Raba Road zuwa Malam Nasiru El Rufa'i Road, abin da ya razana wasu da suke fatan sabon gwamnan ya kaucewa manufofin tsohon gwamnan da aka yi wa lakabi da Mai Rusau. An zargi El Rufa'i dai da bujiro wa mutanen jihar da manufofi masu tsauri a zamanin mulkinsa. To sai dai kuma wasu na ganin hakan ba wani abu ba ne illa godiya da girmamawa ga tsohon gwamna, ganin irin tsayin dakan da El Rufa'in yayi wajen ganin Uba Sanin ya zama gwamna. Cikin manyan alƙawuran da gwamnan jihar Kaduna Uba Sani ya yi wa jama'ar akwai tabbatar da tsaro, alkinta tattalin arziki da janyo masu zuba jari, sai kuma haɗa kai tare da tafiya da kowa ba tare da nuna bambancin ɓangarancin addini, kabila ko kuma siyasa ba. Batun siyasa na ci gaba da dumama a jihar ta Kaduna, musamman la'akari da yadda kotun sauraron ƙararrakin zaɓe ta fara zaman sauraron ƙarar da jam'iyyar PDP ta shigar. Tana ƙalubalanta sakamakon zaɓen wanda ta ce an yi arin gizo da kuma amfani da kuɗaɗe wajen wannan zaɓe baya ga tafka magudi. Da ƙuri'u ƙasa da 12,000 ne dai APC ta lashe zaɓen gwamna, abin da watakila ke ba PDP ƙwarin gwiwa samun nasara a gaban kotu. To komi 'yan adawa a jihar za su ce a game da wannan zaman shari'a da aka fara da kuma kamun laddahin gwamnatin da Uba Sani a Kaduna ke jagoranta? Muhammad Dan Auta, mai baiwa shugaban jam'iyyar PDP a jihar Kaduna shawara ta fannin yaɗa labarai, ya ce da alama gwamnatin bata shigo da kafar dama ba, kasancewar ta shiga a cewarsa ta hanya mai cike da ƙazanta.
Batun kamun ludayi tsakanin shi da Man Nasiru, to ai barewa ba ta gudu ɗanta ya rarrafe. Ai duk jan kan wajja ce, domin me da ɗan Juma da ɗan Jummai duk yan gida ɗaya ne, jam'iyyar iri ɗaya ce, manufofin jam'iyyar iri ɗaya ne. Saboda me na ce haka? Saboda ita jam'iyyar APC idan ka kalle ta da ayyukan da ta gabatar musamman a jihar Kaduna, babu wani abu guda ɗaya. Na sha tambaya, na sha kalubalanta, wannan abu ne wanda aka fito da shi ko aka aiwatar a jihar Kaduna wanda ya amfani talakan jihar Kaduna ko da ƙwaya ɗaya? Na ta cigiya ban samu ba. Duk aikace aikace da kake gani da ake kirari ko ake daba ma ciki wuka ko ake ihu ko ake hauragiya a kansa, zaka tarar ne aiki ne wanda aka yi domin neman biyan buƙatar kai kawai, ba don al'ummar jihar Kaduna, ballantana ma a ce wai talaka. Talaka bai san kamai ba, bai samu kamai ba, ba a yi masa kamai ba, ba a taimake shi da kamai ba. Asali ma rayuwarsa ma kasa kare ta akai. Kuma wannan kotu da muke bi, muna kyauta da zato, muna addu'a, muna ganin hasken cewa da izinin Allah duk abin da muka nema na haƙƙin al'umma wannan kotun za ta tabbatar da shi.
Da alama waɗannan kalamai ba su yi wa gwamnatin da magoya bayanta wani tasiri ba, don kuwa a cewar su ba su da koɗar cewa su ne za su yi nasara a kotun. Muhammad Sani Aqilu Idris shine mataimakin tsohon gwamna El Rufa'i kan harkokin siyasa. Ya ce akwai alamun haske idan aka lura da kamun laddahin gwamnan jihar cikin mako guda.
Akwai ɗan bambanci tsakanin Malam Nasiru da Malam Uba Sani. Malam Uba Sani cikakken ɗan siyasa ne. In ka lura ko da appointment ɗin shi da suka fito 'yan kwanakin nan, ai kaga an ɗauki mutane daga daban daga wuri daban-daban. Saboda haka cikin yardan Allah za a yi ayyuka da ya kamata, kuma insha Allahu za a yi daga inda Malam Nasiru ya ɗora na alheri. Insha Allah kamar maganan rushe-rushe ban tsammanin za a ci gaba da wa'annan ba, amma dai inda ya dace za a rushe. Kuma maganan sallaman ma'aikata ban tsammanin za a ci gaba da wa'annan ba, sai dai wanda suka cancanta a sallame su, amma dai ba mu tsammani. Malam Uba Sani dan siyasa ne cikakke kuma mutum ne mai tausayi wanda kuma insha Allah zai tafi da mutanen jihar Kaduna domin Allah bisa amana kamar yadda muka tabbatar masu kafin a rantsar da shi insha Allah.
A yayin da jam'iyyun APC da PDP ke ci gaba da tafka zazzafar siyasa bisa kamun liddahin gwamnatin APC, mutanen jihar sun shaida wa DW Hausa abubuwan da suke fata da kuma zulumi daga gwamnatin gwamna Uba Sani.
Sunana Hajiya Hindatu Yawuri daga cikin garin Kaduna. To alhamdulillahi mun samu sabon gwamna, wato Malam Uba Sani. To a gaskiya akwai abubuwan da muke so inda Malam Nasiru ya tsaya muna bukatan ya daura a kai. Kaɗan daga cikin abubuwan shine maganan fannin ilimi na yara, musamman ɓangaren primary school da su secondary school ɗin nan. Shi ma sabon gwamna muna son ya daura inda Malam Nasiru ya tsaya. Sannan muna son a samu ɓangaren ƙara ɗaukan ma'aikata. Sannan maganan ɓangaren kora ɗin nan, koran ma'aikata da koran malamai, muna son gaskiya wannan gwamnan maganan kore-koren nan bai kamata a ce ana ta kora.
Sunana Shehu Rabiu daga garin Kaduna. To ni gaskiya abin da nake buƙata game da wannan gwamnatin abu guda biyu ne guda zuwa uku. Na farko dai, kai ya dora kamar gun da El Rufa'i ya yi, saboda akwai abubuwan da El Rufa'i ya yi na karyawa gun da babu gaba. Na farko kamar rushe-rushen gidajen mutane, kamar koran ma'aikata, kamar delay wajen biyan albashi na ma'aikata. To gaskiya ba ma son ya yi wannan abu.
Sunana Fatima Musa Hayatu, wadda aka fi sani da Anti Computer. Ni 'yar kasuwa ne kuma malama mai koyar da sana'o'i, daga Kaduna nike. A gaskiya muna so ya dora akan abin da El Rufa'i ya yi na ci gaba. Misali, tunda ya yi hanyoyi, ya yi abubuwa, ya ɗauki ma'aikata, ya inganta wurin ba ma'aikatan na haƙƙinsu akan lokaci saboda samun kyakkyawar alaƙa tsakanin aiki da ma'aikatansu. Sannan kuma ya ciyar da talakawa, yara da matasa da mata, ya samar musu sana'o'i, tallafa musu wurin ciyar da Kaduna gaba.
Jihar Kaduna da ake yi wa kallo da cibiyar arewacin Najeriya na da matuƙar tasiri.